Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mabiya da yawa, kuma waɗanda suka yi imani da shi da yawa. Amma abubuwa guda huɗu ne suka jibanci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga mabiyansa. Akwai al'iman, akwai al-mahabba, akwai at-tawqir, akwai kuma al-mutaba'a. Waɗannan abubuwan guda huɗu sun jibanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wurin mabiyansa. Na farko, imani da shi. Na biyu, ƙaunarsa. Na uku, girmama shi. Na huɗu, binsa sau da ƙafa. Waɗannan abubuwa guda huɗu a tsakankaninsu ne aka samu bambanci tsakanin mabiyan. Dukkanmu mun yi tarayya a na farko, litu'minu billahi wa rasulihi. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi. Dukkanmu mun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Don haka mun yi imani da shi. To amma sai aka ƙara gaba, almahabba, dukkanmu muna son sa. At-tawqir, dukkanmu muna girmama shi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu kenan, shine girmama shi. Ai wa tuwaqqiruhu, girmama shi. Wa tu'azziruhu, ku taimake shi, ku karfafe shi akan abin da yake kai. To amma da ƙauna da kuma girmamawa, almahabbatu wat ta'zim, da kuma na ƙarshe shine almutaba'a. A nan shine inda aka samu bambanci tsakanin mabiyan. Waɗansu sai suka ƙarfafa ɓangaren almahabba, waɗansu sai suka ƙarfafa ɓangaren at-tawqir, waɗansu kuma sai suka haɗa biyun. Ahlus sunna kuma sai suka ɗauki duka uku. In ba ahlus sunna ba, babu wanda ya haɗa duka abubuwa guda ukun nan, ya haɗa kuma da na farkon, ya tafi tare da mutane gaba ɗaya a al'iman. Sai suka wuce, sai aka je almahabba, yana tare da su. Sai aka je at-tawqir, yana tare da su. Amma sai suka tsaya su a nan, sai shi ya ci gaba, sai ya je ina? Sai ya je almutaba'a. Shi kadai ne aka same shi a wurin. Bari ku ji dalili, wanda kuma shine fa'ida ta 13. Tamassuku ahli sunnati wal jama'ati bis salati al ibrahimiyya wa tafdiluha ala sa'iri salawati mimma yadullu ala annahum awla tawa'if al muslimin wa awsatuha min haqq fi haqqi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam duna ghayrihim, haythu jama'u bayna al iman wal mahabbati wat tawqir wal mutaba'ati fi haqqihi, فاشتركوا مع غيرهم في الإيمان به ومحبته وتوقيره، وخصهم الله تعالى بالمتابعة. أهل السنة والجماعة suka haɗu da kowa a cikin imani da ƙauna da girmamawa, amma su kuma sai Allah ya keɓe su su kaɗai, sai ya ba su sifar almutaba'a. Amma gairu ahli sunnati wal jama'a, amma duk wanda ba ahli sunna wal jama'a ba, fa imma man ghallaba janibal mahabba wa ahmala janibal mutaba'a, ko dai a samu wanda ya fi ƙarfafa ɓangaren ƙauna kawai, amma ya ajiye ɓangaren biyayya. Fa ahdatha fi dinillahi bid'ata, ko fa ahdatha fi dinillahi min al bid'a. Don haka tunda ya rasa almutaba'a, dole kuwa sai an samu bid'a a wurinsa. Shi yasa shi saboda tsananin ƙauna sai ga ba zai iya yin mutaba'a ba. Ƙaunar ta zama jagora ta yadda shi da kansa ya kamata ya faɗi yadda shi ya kamata ya ƙirƙiro yaya zai yi, ko kuma ya samu wani ya ƙirƙiro masa don ya samu ƙauna ta cika. Shi ƙaunar kawai yake gani, manzan Allah kawai yake dubawa sallallahu alaihi wasallama ta fuskar ƙauna a zuciya. Don haka yana so wannan ƙaunar ta bayyana a harshe, ta bayyana a gaba. Don haka shi ba zai jira sai an gaya masa yadda zai yi ba. Kawai ƙauna ba ta da iyaka. Kuna fahimta? Shi yasa idan ya zo sai ga ya kamata ƙaunan nan ta haifar da a samu lokutan da za a riƙa biki don a rinƙa nuna cewa lallai ana ƙaunar sosai. Don haka duk bukukuwan da suke da alaƙa da addini, Ko suke da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wanda ba Allah ne ko annabin ne ya ce a yi ba, ƙauna ce ta sa haka. Ana fahimta? Wasu salawati, da kuma tsananin ƙauna, sai a ƙirƙiro wani salati a rinka masa saboda shauƙi da jazaba, ya rinka janka ta yadda za ka ji cewa wannan ƙaunar ta ratsa ko ina a zuciyarka. Don haka ba sai ka jira an gaya maka ba, saboda ƙauna ba ta buƙatar birki in dai ƙaunar za a yi sosai. Kuna fahimta? Wal azkar, da kuma zikirori kala-kala, a ce kayi wuridin kaza, kayi wuridin kaza, kayi zikiri kaza. Wa ash'aril madah, sannan aka zo yabonsa shi ma ƙaunar kaɗai ake dubawa, shi yasa komi ana iya faɗa ba iyaka, saboda a nuna ƙauna. Ƙauna ko in sosai ake yin ta, to bai kamata ya zama akwai birki a cikin harkar ta ba. Amma fa duk wannan ma lam yunazzilillahu bihi sultana, irin abin da ba a jira sai Allah ya ce ga yadda za a yi, saboda mene? Ƙauna tsantsa. Kuna fahimta da kyau?